إذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki da ke anan shiyar gidan Bahuri a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam kowace rana Asabar. Yau Asabar 1 ga watan Rajab, shekara ta 1434 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Za mu tashi at-tashahhudul akhiru wa wujubu tashahhud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: التشهد الأخير، وجوب التشهد. ثم كان صلى الله عليه وآله وسلم بعد أن يتم الركعة الرابعة يجلس للتشهد الأخير، وكان يأمر فيه بما أمر به في الأول، ويصنع فيه ما كان يصنع في الأول، إلا أنه كان يقعد فيه متوركا يفضي بوركه اليسرى إلى الأرض، ويخرج قدميه من ناحية واحدة، ويجعل اليسرى تحت فخذه وساقه، وينصب اليمنى، وربما فارشها أحيانا. وكان يلقم كفه اليسرى ركبته يتحامل عليها. وسن فيه الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم كما سن ذلك في التشهد الأول. وقد مضى هناك ذكر الصيغ الواردة في صفة الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم.
Ɗaya yanzu at-tashahhudul akhir, dama da littafi ya koro ya taho ƙarshe. Yanzu tahiya ta ƙarshe mun zo yanzu zama, mun faɗi yadda ake ɗagawa zuwa raka'a ta uku, yadda ake ɗagawa zuwa raka'a ta huɗu satin da ya wuce. Yanzu an gama komai a raka'a ta huɗu, an gama sujuda, saura tahiya. Wujubu tashahhud, abu na farko na zaman ƙarshen shine wajabcin tahiya. ثم كان صلى الله عليه وسلم بعد أن يتم الركعة الرابعة يجلس للتشهد الأخير. Sannan Annabi sallallahu alaihi ya kasance bayan ya gama raka'a ta huɗu ga sallar azhar ko la'asar ko isha'i, yakan zamna domin ya yi tahiya ta ƙarshe. Wa kana ya'muru fihi bima amara bihi fil awwal, ya kasance yana umarni a wannan zaman na ƙarshe da abin da ya yi umarni a wancan zaman na farko. Duk abin da yake cewa a yi nan shi yake cewa a yi can. Wa yasna'u fihi ma kana yasna'u fil awwal, yana aikatawa ciki kuma kamar yadda ya kasance yana aikatawa ga zaman farko. Illa annahu kana yaqudu fihi mutawarrikan, sai dai ya kasance yana zama ciki yana tawarruk. Duk mun san tawarruk ko? Mun gwadi tawarruk, mun gwadi iftirash, mun gwadi al-iqa, amma ko yau za mu koma gwadi, bai sai mun i da duk siffofin zaman gaba ɗaya. Wa yufdi bi warqihi al-yusra ila al-ardi, sai ya kai mazauna ta hagu ya kai ta ga ƙasa ya zauna da ita. Wa yukhriju qadamaihi min nahiyatin wahida, sai ya fidda ƙawahu ne, tafin ƙawahu ne gaba ɗaya ta gehe ɗaya kamar yadda za mu gwadi. Wa yaj'alu al-yusra tahta fakhidhihi wa saqihi, sai ya sanya ƙawace ta hagu, watan tafin ƙawace ta hagu ya fita tsakanin cinya ta da kuma ƙwabrin shi. Wa yansibul yumna, sannan sai ya kafe ƙafar dama wataran ya kafe ta. Wa rubbama farashaha, wataran kuma yana shimfiɗa ta ne. Zamu gwada yadda ake kafewa da yadda ake shimfiɗawa ahyanan wani lokaci. Wa kana yulqimu kaffahu al-yusra rukbatahu, ya kasance ha tafi hannu na hagu yana bari ne yana aza shi akan guwayyun shi. Wa yatahamalu alaiha, sai kamar ya dogara gare shi, watan yayi kamar ya dogara gare shi, watan baya kwantar da shi gaba ɗaya kamar yadda shi ma za mu gwadi. Wasanna fihi salatu alaihi, wasanna fihi as-salatu alaihi sallallahu alaihi wa sallam.
Annabi sallallahu ya sunnanta cewa a yi mai salati a cikin wannan zaman, kama sanna zalika fi tashahhud al-awwal, kamar yadda sunnanta cewa a yi mai salati ga tahiyya ta farko, haka ma tahiyya ta ƙarshe. Wa qad madha hunaka dhikru siyagil waridati fi sifati salati alaihi sallallahu alaihi wasallam. A can baya siffofin da suka inganta wanda aka wa annabi sallallahu alaihi salati da su sun wuce mu a baya. Har yanzu da su ne za a yi mai salati a wannan zaman. Waɗancan siyagogin na tahiya da suka wuce mu su ne za a koma yi a wannan zaman. Ya ake wannan zaman na tawarruk? Kun ga ya ce illa annahu kana yaqudu fihi mutawarrikan. A nan zaman ƙarshe yana yin tawarruk. Tawarruk shine mutum ya yi haka. Ga tawarruk inan ya faɗi, yufdi bi warikihi al-yusra ila al-ardi, sai ya kai mazauna ta hagu ga ƙasa. Kun ga mazauna ta zamna ga ƙasa ko? Wa yukhriju qadamaihi min nahiyatin wahida, su kuma tafin ƙafa huɗu sai su fito gefe ɗaya, ga na ƙafar hagu ga na ƙafar dama ko, duk suna gehe gehe ɗaya. Wa yaj'alu al-yusra tahta fakhidhihi wa saqihi, amma ta hagun sai ya sanya ta tsakanin cinyoyi ne da nan kenan ko? Kun ga ya fishe ta nan gehe ƙasan kwabi, ga cinya ga kwabi, ya fishe ta nan gefe. Wa rubbama, haka ne? Wa rubbama yansibul yumna, wani lokaci yana kafe ta daman sai ya kafe ta haka, sai kasance ta kafu tana dibin alƙibla. Mun fahimta ko? Wa rubbama farashaha, wani lokaci kuma sai ya shimfiɗa ta. Ahyanan wani lokaci. Mun fahimta ko? Don haka yanzu zama iftirash yana da kala biyu, ko dai ka kafe ta haka ko kuma ka yi mai, ko kuma ka shimfiɗa ta. Duk yadda kai daidai ne, kana iya shimfiɗa ta haka, kana iya kuma kafe ta haka. Mun fahimta ko? Yace wa kana yalqamu kafahu al-yusra wa rukbatahu, wannan kuma gaba ne. Ya kasance tafi ne na hagu, wannan kenan, ya kasance yana aza shi akan in yayi wannan zaman haka, sai ya aza tafi ne akan nan. Wannan babu iskali ko, ya sha wuce mu. Wa ya tahamalu alaihi, sai kamar ya dogara gare shi, watan baya shi hida shaka, don haka sai ya yi haka, sai kasance tahin ne kawai da farko yake bisa a nan, kaga ya daga, sai kasance cewa ya tahamalu, ya tahamalu.
وجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقد سمع صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته لم يمجد الله تعالى ولم يصلي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: أجل هذا. ثم دعاه فقال له ولغيره: إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد ربه جل وعز والثناء عليه، ثم يصلي، وفي رواية ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم يدعو بما شاء. وسمع رجلا يصلي فمجد الله وحمده وصلى على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادع تجب وسل تعطى.
Yace wujubu salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, wajabcin yin salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan zaman na tahiya. Wa qad sami'a sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi, annabi ya ji wani mutum yana addu'a sallata, yana zama sai fara addu'a. Lam yumajjidillaha ta'ala, bai yabi Allah ba maɗaukaki, bai yi attahiyatu ba. Wa lam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bai yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba. Annabi sallallahu alaihi sai ya ce faqala, sai annabi sallallahu alaihi ya ce ajila hada, wannan yayi gaggawa addu'a, ai ba addu'a sai an fara yabon Allah sana'a wa annabi sallallahu alaihi salati. Thumma da'ahu faqala lahu wa li ghairihi, sannan annabi ya kira shi ya ce mishi, ya ce ma wani nai, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah, falyabda bi tahmidi rabbih azza wa jalla, ya fara da gode ma Ubangiji ne maɗaukaki mabuwayi, wa thana'i alaihi, ya fara yabo gare shi. Thumma yusalli, wa fi riwayatin li yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan yayi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Thumma yad'u bima sha'a, sannan ya roki duk abin da yake so. A sallah da wajen sallah duk haka ya kamata. A sallah in ka zamna zaman ƙarshe ana addu'a, zaman farko ana addu'a, amma kaka da ka zamna ka ce Allahu akbar ka fara addu'a, ka fara yabon Allah da gode mai, attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibat. In ka kai ƙarshe ka yi annabi sallallahu alaihi wasallam salati, in ka gama sai nan sai ka yi taka addu'a. A jama'a ma ya saka addu'a haka ya kamata a yi, ko wace addu'a haka ya kamata ta kasance, a fara ta da gode ma Allah da yabo ga Allah, sannan a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan mutum ya yi ma kai ne addu'a. Wasa mi a rajulan yusalli, ya ji wani mutum shi kuma yana sallah, fa majadallaha, sai ya gode ma Allah, ya yabe shi, wa hamidahu, ya gode mai, wa salla ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, yawa annabi sallallahu alaihi wa sallam salati. Annabi ya ji shi yana addu'a, ya yabi Allah, yawa Allah godiya, yawa annabi salati. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai udu utujab, roƙa za a ansa maka, wasal tu'ta, yi addu'a za a ansa ma, wasal tu'ta, ka roƙa kuma za a baka.
Saboda haka wannan shi ke nuna mana fallar duk wanda zai addu'a ya fara yabon Allah, ya yi tawa Allah yabo, ya yi ta yabon Allah. In ya gama ya yi tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan sai ya roki abin da yake so. In ya roƙa, kun ga ya kaddamar da fada ga Allah, ya kaddamar da cikakken biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da son Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kai ne, sannan shi ya roƙa, sai akan haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Tayyib, wujubul isti'azati.
وجوب الاستعاذة من أربع قبل الدعاء. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: إذا فرغ أحدكم من التشهد الآخر فليستعذ بالله من أربع. يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، ومن شر فتنة المسيح الدجال. ثم يدعو لنفسه بما بدا له. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يدعو به في تشهده، وكان يعلمه الصحابة رضي الله عنهم كما يعلمهم السورة من القرآن.
Wujubul isti'azati min arba'in qabla du'a, wajibcin yin addu'a, a roƙi a yi addu'a game da abubuwa guda huɗu kafin a fara addu'a. Kafin ka yi addu'a taka ta kanka da abin da kake so, akwai wasu abubuwa guda huɗu da Annabi ya ce ka yi su in ka gama tahiya. Zaka sai ka fara gabatar da su, sannan sai ka gabatar da taka addu'a. Kuma wa'annan abubuwan sun fi maka amfani bisa ga kai abin da zaka roƙo. Don shi Annabi sansan ya zaɓan masu ko mene ne zaka roƙo, wa'annan abubuwan roƙon shi wa'annan Annabi sansan ya faɗi nan sun fi maka amfani kai kanka, domin shi Annabi sansan ya fi maka sanin abin da ya fi maka amfani. Kuma ka yarda inda mumini kake baka da iskali. To annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, babu iskali. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Annabi sallallahu ya kasance yana cewa idza fariga ahadukum min at-tashahhud, idan ɗayan ku ya gama tahiya al-akhir, tahiya ta ƙarshe, falyasta'iz billahi min arba'in, ya roƙi Allah tsarin abubuwa guda huɗu. Ya ƙulu, ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah ina neman ka tsari daga azabar jahannama. Wannan tafi maka komai ko? Wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Babu wanda dan shi Hausawa suke cewa yan ce barka, sai Allah ya kai mu fagen barka, sai an tsallake siradi an kai fagen barka. In ba kai ba duk wata barka da aka yi ma karama ce, duk abin da ka samu, duk abin da ka tsira da shi aka yi ma barka, to ya karama ce. Amma da kaga ka bar siradi baya ka ƙetare, to sai awa juna barka cewa yanzu Annabi aka jira ya buɗe aljanna sai a shiga. Wa min azabil qabri, kuma yana roƙon tsari, Allah ya mai tsari daga azabar kabari. Mutum ya roƙi tsari daga azabar kabari, kun ga ita ma babba ce ko? Da ka bar duniya sai kabari. Don haka in yayi kyawo alamun cewa lahira za ta yi kyawu, kamar yadda Annabi ya ce. Wa min fitnatil mahya wal mamati, kuma ka nemi tsari daga fitinar, Allah ina neman ka tsari daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa. Ya kasance rayuwarka an tsare ka daga fitintinu, kuma a lokacin mutuwa an tsare ka daga fitinar, ya kasance sai ka zo mutuwa ka juya ga musulunci, ka ba musulunci baya. Wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, da kuma sharrin fitinan masihid Dajjal. Wannan ita ce babbar sharrin fitina da ba taɓa yin ta ba a bayan duniya. Duk fitinar da aka taɓa yi daga farkon duniya babu wadda ta kai ta masihu Dajjal kowace. Don shi duk manzon da ya zo tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, kowane in ya zo sai ya ce ma jama'a ta yi ku ji tsoron masihu Dajjal, sai ya yi musu wa'azi game da masihu Dajjal, ya nuna musu fitinan masihu Dajjal, ya tsoratar da su daga masihu Dajjal. Duk annabin da ya zo tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi sansan ya ce to kun ga duk sun wuce bai fito cikin su ba, ni ne na ƙarshe, babu wani annabi bayana, don haka dole ni zai fito cikin al'ummata. Don haka masihu Dajjal zai fito cikin wannan al'umma. Annabi sansan ya ba mu labarin shi, ya ba mu labarin cewa mutum ne mai ido ɗaya, mai dunkulallen gashi, mutum ne wanda yake an rubuta mai kafara, an rubuta mai cewa kafiri ne a nan a goshi ne, wanda ke iya karatu da wanda baya iya karatu duk yana zai karanta wannan kafirin. Mutum ne wanda zai zo ya yi kwana 40 a duniya, kwana 40 zai yi yana ɓanna. Yini ne na farko da zai yi kamar shekara ɗaya, yini na biyu ya yi kamar wata ɗaya, yini na uku ya yi kamar sati ɗaya, sannan sauran yinukan sai su kasance kamar yinukan duniya, sauran yinukan da ake amfani da su duniya. Suka ce ya Rasulallah, wannan yinin da aka mashekara sallar yini guda tana isan mu? Sai ce a'a, ba ta isa ku, sai ku kaddarta ku yi sallah. Wannan duk shi ke nuna mana cewa Dujjal dai mutum ne. Wannan shine kauli mafi inganci. Akwai wasu da'awa ta cewa Dujjal Turawa ne ad-Dujjal, su ne ad-Dujjal, duk ba su ba ne. Don Annabi sai ya ga mana na farko ido ɗaya gare, zaka iya tawili cewa ai to saboda su Turawa duniya ɗaya suka kallo, don haka sai a ce su ne kenan. Sai Annabi sai ya ce to gashi ne nan na ɗaya yake, to ya zaka ce gashi ne nan na ɗaya yake? Su ma Turawa gashin su nan na ɗaya yake, su gashin su ba na ɗaya yake ba, wace yake na ɗaya kenan. Na biyu ya ce zai kwana 40 zai yi kwana ɗaya kamar shekara. Suka ce sallah za ta ishe mu? Ya ce ku kaddarta. Kaga yanzu ba a cewa Dujjal, to ba mu yi wani lokaci da aka kaddartawa ba ko? Yanzu ai ba a kaddar, yanzu yadda muke sallan mu biyan muke, babu wani inda ya tsawo har muka kaddarta muka yi sallah ta shekara ɗaya.
Wannan duk yana nuna mana cewa Dujjal dai mutum ne, kuma Annabi sun ya faɗi cewa cikin Yahudawa za a haihuwa tai. Sannan Annabi ya ce uwaye ne za su tsaya lokaci mai tsawo, yana tsawon shekara 30 za su yi, sun yi aure ba a taɓa haihuwa ba, sai bayan waɗannan shekara 30 ɗin sannan a haifai. Kaga duk yana nuna cewa dai mutum ne za a haifai cikin jama'a. Sannan kuma a Ibn Sa'id, Annabi san ya aza Dajjal ne. Ibn Sa'id da yake lokaci ne Annabi ya aza Dajjal ne. Kaga kenan ya duniya nuna cewa dai mutum ne kamar mutane. Sannan Tamimu Dari ya je ya gan shi, suka yi magana da shi guda guda. Ya ce mai, kai daga ina kake? Ya ce mai, da ƙasashen Laraba nake. Daga ina? Ce an aiko annabin ƙarshen zamani? Ya ce eh, an aiko annabin ƙarshen zamani. Ya ce to na ya kusa fitowa. Tamimu Dari ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ji daɗi, ya hau minbar ya ce na kasance ina ba ku labari game da Dajjal ko? To yanzu haddathani Tamimu Dari, Tamimu Dari ya bani labari, ya ce ya ga Dajjal sun yi kaza kaza da shi. Shi ɗaya cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce haddathani wani, ya ce haddathani Tamimu Dari. Saraka duk wannan Dajjal mutum ne wanda yake za a yi shi, babu mamaki akwai wasu harka da suke so ya fito, suke ƙoƙarin ya fito domin wasu suna wasu abubuwa, amma dai shi din mutum ne wanda zai fito, kuma Annabi Isa zai kashe shi, sannan kuma zai yi banna bayan ƙasa, zai ce shi Ubangiji ne, wanda ya bi shi ya ba shi ni'ima, wanda ya abin nan ya kashe shi ko ya azabtar da shi. Amma dai Annabi sansa ya tsoratar da mu shi ƙwarai da gaske. Don haka sai a nemi tsari daga fitina ta Masihud Dajjal. Thumma yad'u li nafsihi bima badalahu, sannan yayi makai ne addu'a da abin da ya ga dama. Abin sai yayi addu'a bayan ya roki Allah da tsari daga waɗannan abubuwan guda huɗu, daga azabar jahannama da azabar kabari da fitinar rayuwar duniya da ta mutuwa. Sannan kuma ya nemi tsari daga fitinar Masihud Dajjal, sannan ya wa kai ne addu'a. Kun ga don shi mallan ya ce wujubul isti'azati min arba'in qabla du'a'i, wajabcin ayi addu'a ga da wa'annan, a nemi tsari da wa'annan abubuwa guda kafin kai taka addu'a. Domin Annabi bayan ya ce idza fariga ahadukum min at-tashahhud falyasta'id, ya ce falyasta'id, yayi wannan, bayan ya gama sai ce thumma yad'u li nafsihi, sannan daga baya yawa kai ne addu'a da abin da ya ga dama, bima badalahu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u bihi fi tashahudihi, Annabi sallallahu ya kasance shi kai ne a tahiyya ta kan yi wannan addu'a. Wa kana yu'allimuhu sahabata radiyallahu anhum, ya kasance yana koya masa habbai wannan addu'a, Allah ya yarda da su duka, kama yu'allimuhum surata min alqur'ani, kamar yadda yake koyar da su sura a cikin Qur'ani, haka yake koyar da su wannan addu'a, haka yake koyar da su tahiyya, haka yake koyar da su salati gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Addu'a qabla salami wa anwa'u.
الدعاء قبل السلام وأنواعه. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو في صلاته بأدعية متنوعة، تارة بهذا وتارة بهذا، وأقر أدعية أخرى، وأمر المصلي أن يتخير منها ما شاء، وهكذا: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إني أعوذ بك من شر ما علمت ومن شر ما لم أعمل بعد. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة نعم خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. اللهم وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق، وفي رواية كلمة الحكم، والعدل في الغضب والرضا، وأسألك القصد في الفقر والغنى، وأسألك نعيما لا يبيد، وأسألك قرة عين لا تنفد ولا تنقطع، وأسألك رضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك، وأسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضرة مضرة ولا فتنة مضلة.
Mudirra, mudirra, mudirra. Sant.
اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين.
Yayi kyau. Addu'a qabla salami wa anwa'uhu, addu'ar da Annabi ke yi kafin ya sallame da kuma nau'in addu'o'in. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yad'u fi salatihi, Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana yin addu'a cikin sallah ta bi adiyatin mutanawwi'a, da addu'a kala daban-daban, nau'i daban-daban, wata yayi wannan, wata yayi wannan, taratan bi hadha wa taratan bi hadha, wani lokaci yayi wannan, wani lokaci yayi wannan. Wa qarra adiyatan ukhra, kuma ya tabbatar da wasu addu'o'i da ya ji sahabbai sun yi, sai ya tabbatar da su akan haka. Wa amara al-musalli an yatakhayyara minha ma sha'a, ya umuci mai sallah cewa ya zabi wanda ya ga dama cikin su yayi. Wa haka hiya, ga sunan tafi. Ta farkon su yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal magram. Wannan kun ga irin waccan ce ƙari kawai, Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal magram ko? Bayan ya roki tsari daga waɗancan abubuwa guda huɗu, ya ce Allah ina neman ka tsari daga azabar kabari, daga fitinan masihid Dajjal, ina neman ka tsari daga fitinan rayuwa da fitinan mutuwa. Sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al ma'tham, ya Allah ina roƙonka tsari daga yawan aikata sabo, Allah ka tsari daga aikata sabo, wal magram, Allah ina neman ka tsari daga bashi. Da yana yawan faɗin wannan addu'a. Wata Aisha ta ji shi ta ce ma akthara ma tasta'izu bihi min al magram, ya Rasulullah da yawa sai in ji kana yawan roƙo, kana yawan roƙon tsarin Allah daga bashi. Sai ya ce inna rajula idza garima haddatha fa kadhaba, ya ce mutum in bashi yayi mai yawa, haddatha wa kadhaba wa wa'ada fa akhlafa, mutum in bashi yayi mai yawa zai yi magana ya ƙarya, zai yi alƙawari ya saba. Sadaka bashi matsala ne, babu mai son bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah ya tsare shi daga bashi. Aisha ta ji cewa da yawa sai in ji kana roƙon Allah ya tsare ka daga bashi. Yace eh, bashi matsala gare shi. Idan bashi yawa mutum yawa, in yayi magana zai yi ƙarya, sannan kuma yayi alƙawari zai saba, domin dole ya ba da wani uzuri wanda ba shi ba ne don dai a ƙyale shi ya wuce. Dole zai ce wani mu haɗu lokaci kaza in baka, ya ki zuwa, kaga yayi alƙawari ya saba, yayi kuma magana yayi ƙarya. Allah ya tsare mu daga bashi, ya tsare mu daga sabo. Addu'a ta biyu yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma alimta, Allah ina neman ka ma amiltu yake nan, ma amiltu. Na biyu ma alimta, na farko kuma ma amilta, ma amiltu. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu, Allah ina neman ka tsari daga sharrin abin da na aikata na sabo wanda ya wuce, wa min sharri ma lam a'mal ba'du, da sharrin kuma abin da ban aikata ba wanda za a aikatawa gaba. Allah duk ina neman ka tsari daga sharrin shi, daga sharrin abin da na aikata da wanda ma ba aikata ba wanda za a aikatawa gaba. Ta uku yana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira, ya Allah kai min hisabi, hisabi mai sauƙi. Yakan karanta wannan ya ce Allahumma hasibni hisaban yasira. Ta huɗu yana cewa Allahumma bi ilmikal ghaiba, Allah saboda sanin da ka yi magaibu, wa qudratika alal khalqi, da kuma ikon ka da kake da shi akan bayinka, ahyini ma alimta alhayata khairan li, Allah ka rayar da ni muddin lokacin da ka san rayuwa ita ce tafi min alkhairi. Wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li, Allah ka karɓi raina idan ka san cewa karɓar raina shi yafi alkhairi gare ni. Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, Allah ina roƙonka jin tsoronka a cikin bayyane da ɓoye. Wa as'aluka kalimatal haqqi, wa fi riwayatin kalimatal hakam wal adli fil ghadabi wa rida, Allah ina neman ka in faɗin gaskiya ko kuma in faɗin magana mai hikima da adalci a lokacin, wata riwaya mai hikima da adalci a lokacin da nake fushi da lokacin da ni yadda. Wannan yana da wahala, lokacin da mutum ya yi fushi mafi yawa yana faɗin kalmar da ba ta ƙwarai ba, sai ya faɗi abin da shi ma ya san ba daidai ba ne, don ya yi fushi sai ya faɗi wata kalma ya zagi wani ya yi kaza, sai ya ce ai taɓa shi aka yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da shi na roƙon Allah ya sa ya faɗi gaskiya in zai faɗi a lokacin da yake cikin fushi da lokacin da yake cikin yadda. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal gina, ya Allah ina roƙonka tsakaitawa a lokacin da nake da talauci da lokacin da kuma nake da wadata. Watan wani idan yana da wadata zai almubazzaranci duk ya lalata dukiyar. In kuma yana da talauci sai ya dinga jin tsoron talaucin ya yi mai yawa, sai ya dinga tauye ma'auni. Sai Allah ce Allah ina roƙonka in kashe dukiya ta tsaka-tsaka lokacin da nake da talauci da kuma lokacin da nake da wadata, kan wadata ta jani in yi ta mubazzaranci da dukiya. Haka nan kuma kada tsoron talauci ya jani in ta tsuke hannu da yawa. Was'aluka na'iman la yabid, Allah ina neman ka ni'ima wadda yake bata yankewa, wadda yake bata karewa. Was'aluka qurrata ainin la tanfad, Allah ina neman ka, ina roƙonka abin da zai sanyaya min ido, watan abin da zai sa in dinga jin daɗi na rayuwa, in dinga ibada, in dinga zama cikin lafiya, wanda yake ba zai yanke ba, wala yanqati, ba zai yanke ba, ba zai kare ba, ba zai yanke ba. Was'aluka rida ba'al qada'i, ya Allah ina roƙonka ka bani yadda bayan ka yanke hukunci. Duk lokacin da ka yanke hukunci ga abin da zai samu na, ya kasance abin ba na ƙwarai ba ne, ba wanda nake jin daɗi ba ne, Allah ka bani ikon yadda da shi. Kun ga mutane sun kasu kashi kashi, kashi uku. Akwai wanda yake da rida, shine mataki na ƙarshe. Idan musiba ta samu ya yadda, ya ce Allah na yadda, ya yadda, ya ji kamar bata samai ba, ya dinga gode ma Allah akanta, ya dinga gode ma Allah akanta. Wannan shine mataki na rida, shine ƙarshen mataki. Akwai mataki na biyu mai bi mai, shine na sabr, na kai haƙuri. Abin yana ta damun ka, kila zaka yi ta hawaye, amma kai haƙuri. Ba za abin da haƙuri shine ba za ka faɗi mugunyan magana ba, ba za ka fita musulunci ba, ba za ka zage zage ba, ba za ka zage mutane ba, ba za ka yi sabo ba don wani aikin zunubi ya same ka. Za a wani aikin wani kaddara ta shari ta same ka, wani abu da ba daidai ba. Wanda ya fika shine wanda yake da yadda, wanda shi ya Allah ya yanke hukunci sai ya yadda da shi, shikenan bai da wata damuwa ma, ya kwantar maka ne hankali, ya yadda cewa abin da Allah ya yanke shi ya fi. Na biyu kuma haƙuri.
Abin na bata mai rai, yana hawa yana kuka, amma dai ba zai sabon Allah akan hakan ba, ba zai zagi wani akan hakan ba, ba zai ki wata ibada akan haka ba. Wannan shine hankuri. Na ukun shine abba a so, shine fushi. Allah ya maka abu kai fushi, kai ma ka daina sallah, kai ma ka kai ta musulunci, kai ma ka dinga zagi zagin mutane, kai ma ka saukar da hushi. Ka san Allah ya aiko maka abu, amma ka saukar da hushi ga wani. Annabi sun sai ce in Allah ya so bayi sai ya jarrace su, wanda ya yarda sai a rubuta mai ya yarda, haka za a rubuta mai yanzu da Allah ce ya yarda. Wanda ya fushi a rubuta mai ya yi fushi, kuma ba zai iya canzawa ba. Imani da kaddara yana da daɗi, domin in ka imani da kaddara zaka samu lada, in ma baka imani da ta ba za ka iya canza ma kanka ba. Yanzu misali wanda aka wa rasuwa yayi ta hargowa, ku diba wanda ba musulmi ba yayi musu rasuwa da suke ta hargowa, su tuma su faɗi su yi ta kaza, da wanda ya da duk babu mai iya dawowa da mamacin. Kuma dukkanin su bayan shekara 3, in na ɗiba da yawa, bayan shekara 3 za ka ga suna ta dariya, ta wuce. Wancan ya samu lada ta yi, wanga kuma an rubuta mai yayi hushi. Sai ka yadda ita ce babban abu. Allah ke roƙo, annabi sun sai ke roƙo Allah ya sa mai yadda, ya sa ya zan ya yadda da duk abin da ya yanke na hukunci. Wa as'aluka bardal aishi ba'dal maut, Allah ina roƙonka rayuwa mai sanyi mai daɗi bayan na mutu. Wa as'aluka ladhatan nazar ila wajhik, Allah ina roƙonka ka bani daɗin kallo zuwa huskarka. Kallon huskar Allah ya fi komi daɗi alal itlaq. Don shi annabi sun sai ce yan aljanna idan Allah sa su aljanna sai ya ce yan aljanna na baku abin da baku kun yarda da shi. Su ce ya Ubangiji ya za mu ki yarda, ka ba mu abin da baka ba kowa ba bayan ba a cikin talikanka. Sai ya ce to zan baku abin da ya fi shi daɗi. In ya buɗe huskar shi, idan suka ga huskar Allah sun fi, sai su manci abin da suke ciki na daɗin aljanna. Ita kanta aljanna, ɗan aljanna mancewa yake yi. Yaushe ake ganin huskar Allah ranar lahira? Ran Juma'a. Ran Juma'a. Kun ga Juma'a tana da sunaye guda uku. Juma'a saboda girmanta, kafin zuwan musulunci tana da suna, kafin cikin musulunci tana da suna, bayan musulunci tana da suna. Wa zai gaya min sunayen guda uku duka? Ranar lahira tana da suna, duniya na haɗa mana kafin zuwan musulunci. A kafin zuwan musulunci. Eh, dama shehi ya shi za a fara da shi in ba sai kafin zuwan musulunci mi sunan Juma'a? A wani hannu ne can mai jan taguwa, tashi tsaye mai jan taguwa, tashi tsaye ka gaya muna. Kafin zuwan musulunci mi sunan Juma'a? Tashi tsaye. Mi sunan Juma'a kafin zuwan musulunci? Mi sunan Juma'a kafin zuwan musulunci? Ɗaya, bismillah wancan. Eh, bismillah. Sunan Juma'a kafin zuwan musulunci. Yawmal ard? A'a. Ka samo kai kuskure harafi, amma kuma ba daidai ka faɗi ba dai. Ka in sa ka yi ta mudala musulunci. Bismillah tashi. Yawmul aruba kafin zuwan musulunci. Da musulunci ya zo ya sa mata me? A'a, ai ku za ka faɗi duka. Yawmul juma'a bayan ran lahira mi sunanta? Ayan ta lahira. A'a. Juma'a cikin aljanna, yan aljanna suna da cikin aljanna akwai juma'a, ina da juma'a, Asabar, Lahadi, a duk ranaku suna tahowa. In juma'a ta zo tana da wani suna, ba juma'a ake ce mata bayan ta aljanna. A'a, mi sunan ranar? Wata kasuwa ai kusa kusa ana cin kasuwa ran juma'a. Tayyib. Ha, bismillah. Yawmul mazid. To kun ga ba za mu ba kyauta ba tunda wani ya faɗi rabi, wani ya faɗi rabi. Na? Tayyib, shi wancan ya taɓa cin kyauta. Naka ka yadda ba wancan? To yayi kyau. Akwai migarin mu, muna da CDs? Mu ba ka. A zamanin shi. Ana ce mata yawmul aruba kafin zuwan musulunci, da musulunci ya zo ya sa mata suna yawmul jumu'a. Ranar aljanna ana ce mata yawmul mazid. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. A nan duniya juma'a musulmi ke zuwa, doron juma'a musulmi na son ya je juma'a. A lahira maimakon juma'a sai aka samu yawmul mazid, radda ake fita ganin Allah. Annabi ya ce gwagwadon kusancin ka da liman, gwagwadon kusancin ka da Allah wannan ranar. Don sahabbai ke ta son kowa ya yi sahun gaba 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 gaba. Gwagwadon yadda a nan ran juma'a kake kusa ga liman, gwagwadon lahira da zaka zauna kusa, ka zo kusa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai a race Allah kahirai su ba su ganne, ulaika yawma idhin an rabbihim, ulaika an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Za a sha makance su, ba su ganin Ubangiji. Amma muminai fa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, huskoki za su yi haske wannan ranar, suna kallo zuwa ga ubangijinsu. Don haka za a zo, don shi annabi sun sake jin ke roƙon Allah daɗin kallo ga huskar Ubangiji, domin tafi komai da aljanna daɗi. Yan aljanna suka ga Allah sai su mance da abin da suke ciki. Wayanda ba su yarda da ana ganin Allah ba su ne al-mu'tazila. Al-mu'tazila su suka ce su ba su yarda ana ganin Allah ba.
Saboda me? Saboda Allah ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara. Idanu ba su riskuwa Allah. To ba abin da ake nuhi la tudrikul absar ba shine gani ba. Yanzu ina so yanzu wannan littafi ne gaban mu, sifatu salati ne gaban mu ko? Kowa ya buɗe shafi, ya buɗe makari littafi ne ya diba, zai muku magana game da shi, zai in nace muku tambaya za ku yi ansawa. Da inda aka rubuta sifatu salati ba makari nan, kowa ya diba makari, ya diba da kyau, yadda in ni tambaye komai ni tambaye zai ce ga inda aka rubuta. Kowa ya diba. Kun ga an rubuta sifatu salati nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslimi, ko ka annaka taraha har zuwa ƙarshe, ko kuma ku tsaya nan ka annaka taraha shekara uku ko ku yi mata dibin ƙwarai da gaske. Ni tambaye ku ina aka rubuta sallallahu alaihi wasallam za ku gaya min, ina ba'un yake ciki za ku gaya min, ina ya'un take, ina ba'un duk za ku gaya min, ba'un nawa a ciki. Ku yi mai kallon ƙwarai da ina tambaye ku ya ce ba'un nawa a cikin wannan sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Ku diba min ku gani, ina tambaye ku ba'un nawa a ciki za ku iya gaya min, ina tambaye ku nunun nawa a ciki za ku iya gaya min. Ku diba sosai ku gani. Kun shirya? A yi tambaya ba da kyauta, kun shirya? To wannan shi aka ce ma idrak, ba a wa Allah irin wannan kallon da kun kawo wannan rubutun. Ina fata ko fahimta ko? Shine aka ni da la tudrikul absar, ko a lahira ba a wa Allah wannan ganin. Yanzu da aka ce maka ina ba'un take, ka ce ga ba'un guda biyu nan, shekara ta ko shekara ta biyu, kaza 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 kaza. Wannan irin ganin da kake wa abokinka da dan uwanka ne, to ka ce ai na gane tahiyyarka da nesa ni gane tahiyyarka. Allah yana da girman da baka iya mai wannan ƙura idon kai, ƙura mai ido kai mai wannan kallon. Shi na la tudrikul absar, idanu ba su iya idrakin shi, amma wa huwa yudrikul absar, shi na idrakin idonka, komai da cikin idonka ya sani. Ya alamu kha'inata la ayuni ma tukhfi sudur, duk wanda ka harara da wanda ka kalla da wanda duk Allah ya sani, amma kai baka iya wa Allah irin wannan ganin na ƙurawa. To haka sai su ce wai ba a ganin Allah saboda Allah ya ce la tudrikul absar. Saboda wani dalili Allah ya ce lan tarani, ya ce ma Annabi Musa ba za ka iya gani na ba, ya ce lan, suka ce lan har abada take nuhi, kuma lan ba har abada take nuhi ba, lan tana nuhin zuwa wani lokaci. Lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina, ashe Musa dawo za su ba ukufin kenan, kaga lan ba har abada take nuhi ba. Kaga saboda haka abin da ya fi a miƙa a wuya ga nassi. Zamakhshari cikin littafi ne al-Kashshaf na tafsiri, kakku karanta al-Kashshaf na tafsiri baya da kyawu, kakku karanta al-Kashshaf littafin yan bid'a ne. In ba za ka iya ba na Zamakhshari akwai luga akwai kaza, amma matsala zai tabar da kai, zai tabar da kai ne a wajajen da baka iya ba. Da ya kawo wajen da Allah ke magana aljannar ni'imominta, sai ya gama sai ya ce wace ni'ima ta he wannan? In baka sani ba sai ka ce babu. Yana son ya kore ganin Allah. Annabi ya ce ganin Allah, ni'imar ganin Allah ta fi ta aljanna. Don haka da ya kawo aljanna ya bai sai ce wace ni'ima ta fi wannan? In baka sani ba sai ka ce lalle babu. Kaga ya jefa ka, kai ma ya jefa ka rami. Saboda karatun littafin yan bid'a babu kyawu. Karatun littafin yan bid'a babu kyawu irin wayannan. Tayyib, sai in ka kai kana da ilmin da zaka iya fisuwa, zaka iya gane kaza da kaza da kaza. Shi kan wani ya gwada min wata paper da aka rubuta, kuma an rubuta ta abin takaici, an rubuta ta academic environment, an rubuta ta a cikin jami'a, cikin wani department inda wani ɗan bid'a ya ba da assignment aka rubuta ciki, aka rubuta cewa Ahlus sunna ne yake siffantawa. Ahlus sunna ba su son annabi, ba su yi mai salati, cewa suka yi matacce ne, la yanfa'u wal hayyu afdalu minhu, matacce ne bai amfani, mai rai ya hishi fa'ida. Amma abin da zai baka abin mamaki, ka sa abu ya lalace, wannan abin dariya ne ba abin takaici. In za ka takaici boko za ka wa takaici, ba Ahlus sunna ba. Ahlus sunna kowa ya san ba su haka, amma a boko ba sai da ayi rubutu babu citation, dole sai an kawo inda aka ɗauko magana, sai a ce cikin littafin suka za aka ɗauko shi, da inda suka faɗi cikin aqidatul Wasitiyya ko cikin sifatu salatin nabi ko cikin kaza sun ce ba su son annabi ka ai mai salati. Kaga haka ya kamata a ɗauko ko? Amma kawai mutum yayi hamma ya gama ya sa biyo ya rubuta kai ma wata inyamura ta mai tafin an ɗauko an karanta. To kaga wanga an ci amanar boko, ai an ci amanar boko, bai kamata a wa boko haka ba. Ba haka aka yi da turawan mulkin mallaka ba. Ji tsoron Allah, ai bokon ƙwarai mana. In za a yi a sa reference, a sa citation, a ce wannan an ɗauko shi da littafi kaza, a yi footnote, a yi end notes, a rubuta. Amma kawai mutum ya zo ya rubuta kawai saboda ci amana boko, boko ka ci amana, Ahlus sunna sun fi ƙarfin ka, ka ci amana boko da kai da yan boko in sun kama ka. Tayyib, wa as'aluka shauqa ila liqa'ika. Annabi sai ya ce Allah ina roƙonka son ganinka, in ga shauki ina son ganinka, amma fi gairi darra a mudirra, ba cikin wata fitina ba, ba cikin wani hali mai cutarwa ba, kai kasance wahala ce ta yi min yawa duniya, ina son in mutu domin in haɗu da Allah. Ya kasance kawai dai son haɗuwa da Allah ne ke sa ina son haɗuwa da shi. Wala fitnatin mudilla, kuma Allah kai kasance cikin lokacin da fitina ce mai basuwa, na ga kowa ya bace, Allah lalace, nake so in koma gare ka. Haka ɗaya kasance ina son imani na ya kai cewa ina son in haɗu da kai. Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Annabi ya ce ya Allah ka ƙawata mu da ƙawar imani.
Waj'alna hudatan muhtadin, ya Allah ka sanya mu shiryayyu kuma masu shiryasuwa. Tayyib, ga addu'a ta gaba da yake karantawa.
وعلم صلى الله عليه وسلم أبا بكر الصديق رضي الله عنه أن يقول: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وأمر عائشة رضي الله عنها أن تقول: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأسألك. وفي رواية: اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك. وفي رواية: اللهم إني أسألك من الخير ما سألك عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأسألك ما قضيت لي من أمر أن تجعل عاقبته لي رشدا.
Aqibatahu.
عاقبته لي رشدا.
Mu tsaya.
وقال لرجل وقال لرجل: ما تقول في الصلاة؟
Ƙara guda.
قال: أتشهد ثم أسأل الله الجنة وأعوذ بك من النار. أما والله ما أحسن دندنتك ودندنة معاذ. فقال صلى الله عليه وآله وسلم: حولها ندندن ندندن.
Nudandin. Wa allama Abubakar Siddiq radiyallahu anhu an yaqula, ya sanar da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu cewa ya ce in yayi sallah. Abubakar Siddiq ya ce ma Annabi, ya Rasulullah, ka koya min wani abu da dinga addu'a da shi cikin sallah. Sai Annabi sun sai ya koya mai, ya ce ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, ya Allah ba mai gafarta zunubai sai kai, faghfirli maghfiratan min indik, Allah ka gafarta min wata gafara da wajenka, warhamni, ka yi min rahama, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai Allah mai gafara kake mai rahama. Kun ga idan ya umarci Abubakar Siddiq ya ce wannan, yanzu wani zai zo ya ce shi bai zunubi, ni zunubin mi ne kai, wasu sai su ta cewa ni zunubin mi kai, ni mi ne kai, shi lahiya lawaki. Ga Abubakar Siddiq yana ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran, ya Allah na zalunci kaina zalunci mai yawa, kuma Annabi ya koya mai dinga cewa, Annabi ya koya mai dinga cewa Allah na zalunci kaina zalunci mai yawa, kuma ba mai gafarta zunubai sai kai, ya Allah ka gafarta min gafara da inda kake, ka rahamtar da ni, lalle kai mai gafara ne mai rahama. Zaka da lokacin da ka ji cewa kai baka kai zunubin me kai, sabon me kai, to ka halaka kenan, ka gama, duniya ta gama da kai kenan. Da ka ji cewa kai ai baka komai. Don shi kun san kissa ta inganta daga Imam Ahmad, dan shi Saleh nake tsammani ko Abdullahi, da ya zo zai rasuwa, yana dan shi yana kusa da shi, yana ce mai qul la ilaha illallah, yana ce mai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai je Imam Ahmad na la la, sai ji tsoro, wannan Imamu sunna, Imamu Ahlus sunna yana la la maimakon la ilaha illallah. Da ya farfado sai ce ma baba, na ji kana ina cewa ka ce la ilaha illallah kana la la ba'adu la ba'adu. Yace shaidan ne ya zo yana ce min dada Imam Ahmad yanzu ka tsere gare ni ko ka wuce ni yanzu ko, shi ne yake ce mai la ba'adu, a har yanzu dai, har yanzu ban tsere ba sai na rasu. Duk mai hankali aka yi sani babu wanda ya tsere ma shaidan sai wanda ya rasu. In ba ran kai hitu baka tsere ma shaidan ba, saboda ko da yaushe yana nan kuma zai iya halaka ka kowane lokaci. Hatta idza kana bainahu wa bainaha illa dhira fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nari fa yadkhulaha. Allah ya tsare mu. Tayyib, kuma shi ma mutum ba wanda yake ba bai bisa hanya ta ƙwarai, shi ma ba a yanke mai tsammani har wannan lokaci. Hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha. Ko sadaka kowa mutum yana bainal khawfi war raja, sai rayuwa ta fita. Noshi musulunci bai da al'anci kowa ba sai mutum biyu, wanda ya mutu a kafirci, an tabbatar da cewa ya mutu akan kafirci, kamar Fir'auna, kamar Abu Jahal, Abu Lahabi, ko kuma wanda an ka tabbatar da zai mutu akan kafirci shine wa? Shaidan ko? Shaidan shi dai aka tabbata zai mutu akan kafirci, in ba shi ba babu wanda zaka cewa wannan tabbas zai mutu, kai da ganin ka tabbas zaka mutu akan kafirci, babu. Shaidan ne kawai aka tabbata shi zai mutu akan kafirci. Wa amara Aisha radiyallahu anha an taqulu, Annabi can ya koya ma Abubakar da zai cewa, yanzu kuma ya koya ma ya ce Aisha yadda za ta cewa, ya ce mata ta ce Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, ya Allah ina roƙonka alkhairi dukkani nai, ajilihi wa ajilihi, wanda yake ya gaggauto da wanda ya yi jinkiri, ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, abin da na sani cikin alkhairin da abin da ban sani ba. Kaga an haɗe komai da komai ko.
Wa a'udhu bika minash sharri kullihi, ina neman ka tsari ya Allah daga sharri dukkani nai, ajilihi wa ajilihi, wanda ya gaggauto ciki da wanda ya jinkiri. Ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, abin da na sani ciki da wanda ban sani ba na sharri, duk Allah ina neman ka tsari nai. Wa as'aluka, wa fi riwayatin Allahumma inni as'aluka aljannata, Allah ina roƙonka aljanna, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da duk abin da ya kusa ga aljanna na magana ne ko na aiki ne. Wa a'udhu bika minan nari, ya Allah ina neman ka tsari daga wuta, wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal, da abin da yayi kusa ga wuta na zance ko na aiki. Wa as'aluka, wa fi riwayatin Allahumma inni as'aluka min alkhairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, ya Allah ina neman ka alkhairi, duk alkhairin da annabi abawanka da manzonka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka. Wa a'udhu bika min sharri masta'adhaka minhu abduka wa rasuluka Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, ina neman ka tsari daga sharrin da duk bawanka da manzonka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya neme ka tsari daga gare shi. Wa as'aluka ma qadaita li min amrin an taj'al aqibatahu li rushda, ina roƙonka duk al'amarin da abu da kan nuha sai same ni, ina roƙonka ka sanya ƙarshe ne ya kasance alheri gare ni. Wani za a bashi kuɗi ƙarshe ne su zan wahala da halaka gare shi. Wani za a bashi mulki ƙarshe ne ya kasance wahala da hasara da nadama gare shi. Wani za a bashi ilmi ƙarshe ne ya kasance haka. Da komai za ka Allah ka yanke muna, ka yanke muna abin da ya kasance ƙarshe ne shine mai kyau, domin ƙarshe shine innamal a'malu bil khawatim wal aqibatu lil muttaqin. Duk ƙarshe ake so, in ƙarshe kyautata komai ya kyautata. Wa qala li rajulin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, ma taqulu fi salati, kai me kake cewa in kai sallah? Qala, sai ce atashahadu, ina yin tahiyya, thumma as'alu Allah aljannata wa a'udhu bihi minan nar, sannan ya roki Allah aljanna in neme shi tsari daga wuta. Wa ma uhsinu dandanatuka wala dandanata Mu'ad, amma kai kana wani abu da kai da Mu'azu kuna wani motsi da baki da ban gane mai, ma afamu dandanatuka wala dandanata Mu'ad. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sai ce haula hanu dandin, mu ma akan roƙon aljanna da roƙon tsari daga wuta a ga shine muke wannan motsin bakin da muke, wannan karatun da muke yi. Wannan wa annabi suka yi haka da annabi? Wane na suka yi haka da shi? Ya wuce mu. Na Abdulsalami Sulaim, mi suna ne Sulaim wa? In ka faɗi duka sai mu baka kyauta, amma Sulaim ɗaya yayi kaɗan. Sulaim al-Gadfani. A san to ka faɗi malla ya faɗi rabi, da haka Allah ya baku lada. Sulaim al-Gadfani, lokacin da ya zo mulna Mu'azu ya yi sallah da shi mai tsawo ko? Da ya zo sai suka yi haka. Ɗayi lokaci ya yi, don haka anan za mu dakata. Nawa za a har da tuwa? Guda? A ba duka ba. Uku. Uku. Mu tsaya nan. In mun taho sai mu yi saura guda ɗaya, biyu, uku ko sai mu isuwa, saboda yayi kusa ƙarewa, sai mu isuwa in mun taho insha Allah. Haka anan za mu dakata. Insha Allah har da uku yayi? To shikenan insha Allah. Na? Ba ba ni satin da ya wuce ba? Insha Allah duk sati mai zuwa za a bashe su.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam alheri. Kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke saurari. Wanda yake cewa assalamu alaikum. Ya ce malam ni matafiyi ne, sai na ga ana karatu na tsaya. Ba ni tabbacin dawowa wani sati, don Allah ina son a karɓa min tambaya ta. Ya ce tambaya ta ita ce, idan mutum ya sami raka'a ɗaya a sallar isha'i ya zai ranka saura?
Wannan ya kai ka ansa mai ko a samu mai wani yau, bai yau a samu mai wani ansa mai. Ina bai mu diba mu gani waje ansa wannan tambayar yau. Malam ɗan ƙane, za ka ansa mana wannan tambayar? Na'am? To ka ansa muna. To ka ansa mai da loudspeaker. Ba shi loudspeaker. Ya tsaya, ya tsaye can bayan ka. Wani mutumin da ya samu raka'a ɗaya a sallar isha'i ya zai ranka?
Aminu. Yayin da mutum ya zo sallar isha'i ya samu raka'a ɗaya tare da liman, to lokacin da ya tashi zai kawo, lokacin da liman ya sallame shi ya tashi zai kawo raka'a uku kenan. To a yadda ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, a duk mutumin da ya tashi zai kawo wannan raka'a guda uku, ta farko ga wannan tasowar da ya samu zai mai da ita ita ce raka'a ɗaya tasa.
Sannan kuma sai ya raka'a ta biyu zai tashi sai ya kawo Fatiha da sura. Sannan su kuma sauran raka'a biyun sai ya kawo Fatiha ɗaya, bayan Fatiha zalla ba tare da ya musu sura ba, kuma asirce zai musu. Sura ba kuma asirce zai musu.
Masha Allah, tabarakallah, ahsant, barakallahu fik. Amsa ansa ansa, masha Allah, jazakallahu khairan. Karanta mun tambaya ta biyu.
Me wannan tambaya ke cewa, tambaya ta ita ce, malam, misali ni ne liman a masallaci, sai na shigo na tarar da wasu suna nafila, kafin su gama sai na ce a tar da sallah. Ya ce shin malam haka ya yi ko kuma sai na jira sun ƙare nafila?
In ka jira sun ƙare nafila da yafi, domin Annabi sallallahu ya ce ba a sallah a cikin masallaci, ba a sallah biyu a cikin masallaci lokaci ɗaya. Idza uqimatis salatu fala salata illa al maktuba. A wani don haka zaka tada tasu a wata, in ka tada taka a wata riwaya wasu a ganin da ka tada taka tasu ta lalace ko cikin tahiya suke. Wasu na ganin kuma in sun yi raka'a ta biyu su ci gaba da ita su isuwa, saboda haka da kayan musu rangwame sun ka isuwa da yafi, ko kuma in sun fara tafiya sai a fara iqama, kila kafin su gama iqama, kafin su a gama iqama sun gama tahiya, yafi a yi aikin taimakekeniya, ta'awun albirri wat taqwa, wallahu ta'ala alam.
Na'am, wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam imani da sauran jama'an musulmi. Ya ce ni ne na bi liman ya tsere min da raka'a guda, ya yadda ce in zauna tare da shi? Ya ce a zama na ƙarshe. Sannan kuma idan na tashi na cika abin da ya rage, ya kamata in zauna?
Malam Hassan, baka ansa wannan? A ba irin waccan bace. Kun ga zama yake tambaya. Zama yake tambaya. Ka gane? To shikenan, bai har gaba. Idan ka zo zama kai ba za ka yi, in misali kai yanzu kana raka'a, ka zo zama na uku ne, shi kuma zama na huɗu yake, raka'a ta uku ka samu, misali kana zamne akan zama na dole ne kake yi, kai wurin da kake zamne babu zama, shi kuma sai liman sai zai irin zaman da ake raka'a ta huɗu, zai tawarruk. To kai in raka'a biyu ne ka babu iskali, zaka yi zaman ka na iftirash. Idan kuma wajen zama na uku ne kana da dama, in ka ga dama kai koyi da liman kai irin zaman da in ka ga dama kuma kai zaman ka na tawarruk. Amma yin zaman ka kai zaman ka na iftirash, in kai zaman ka na iftirash ya fi, domin me? Domin Annabi sallallahu alaihi a zaman ƙarshe yake yin iftirash. Zaka sai kai zaman ka irin yadda ake zaman raka'a biyu, a in ka kawo taka ta ƙarshe zaka sallamewa, sai kai sallame kai zaman ka na iftirash, wallahu ta'ala alam.
To tambayar shi yake cewa malam, na kasance ba ni son in yi taron suna, sai mahaifina ko mahaifiyata suka tilasta ni, ya zai yi?
In sun cilasta ka gaskiya ka yi, in ba ku samu cikakken fahimta da kai da su ba. Taron zanen suna bakin fahimta ta ban ganin shi bid'a ne, al'ada ce wadda jama'a suka ɗauko suna yi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taron zanen suna, ba a taron ɗaurin aure dukkanin su. Yanzu a nan kila bari ne ya fi, domin Ahlus sunna ba su yi. In kai koyi da su ka bar su kila ya fi, amma ba don ka ce mai wani nau'i ne na bid'a ba ne, domin ka ce mai nau'in bid'a a ɗaurin aure shi ma zaka aza mai ɗaya. Domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ɗaya zai zuwa ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi aure, ya ce kai aure, ya ce mi kai mata sadaki, ya ce na yi mata nawatin min zahab, sai ya ce Allah ya maka albarka. Madina kuma duk bata girman masallacin nan so huɗu ba, ga gidaje ga gidaje, har ya je wani yayi aure ne ya taho bai sanar da Annabi ba, Annabi bai sani ba. Daga baya al'adar mu ne na Hausawa, in za a aure sai a tara jama'a ce za a taru ɗaure aure, in za a suna a tara jama'a ce za a taron zanen suna. Saboda haka duk wanda mutum ya yi cikin su ga bakin fahimta ta bai da laifi, wanda ya bari bai da laifi. Abinda da matsala kallafa ma kai komai da wani addini, komai da wani rarrabawa tsakanin cewa wannan addini ne wannan ba addini ba ne. Don haka iyayenka sun kasa fahimta, yi musu ladabi shi wajibi ne, yi musu ladabi shi wajibi ne. Sabanin wancan wasu za su ce maka haramun ne, wasu za su ce maka makaruhi ne, bid'a ce, makaruhi ya bid'a ce kaza. Amma dai insha Allah yi ma iyayenka ladabi yafi, amma kai ƙoƙarin fahimtar da su cewa ba dole ba ne fa, kasu mai san maka shi dole ba addini ba ne, kasu mai san maka shi kaza, amma al'ada ce. Wannan shine fahimta ta, wallahu ta'ala alam.
Wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, don Allah malam ina son cikakken bayani game da waɗannan tambayoyi. Ya ce na samu in yi sallar farilla da arwallar sallar jana'iza. Tambaya ta biyu kuma menene fallar sallar duha?
Tayyib, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam duk matan da ya aura da waɗanda ya aura su an ne ba taɓa taron ɗaurin aure bai ce a taro a ɗaura, amma kuma duk da haka nan ba za ka ce bid'a ba ne, domin al'ada ce da ake yanzu a duniya, ƙasa Hausa ɗaya ake yin ta. Ba za ka ce ko ƙasa Hausa ɗaya suka fahimci addini ba. Misali in ka je inda ba ƙasa Hausa ba suna taso yadda suke. Misali in ka je nan wajen yammaci, wajen Yarbawa, za a zo ɗaurin aure da mace da namiji.
Kai in kai suka mamaki, kai ji mace da namiji ya sa ma me ya sa ma al'ada ta akan ni Bahaushe, ji ba su iya da Bahaushe kai ba, amma kai ma da kake ai ba haka annabi ke yi ba. Al'ada su ce a zo da mace da namiji, kai kuma al'ada kace a zo da namiji ɗaya babu mace. In ma kowa zai kutsa ya samu mu tashi asali, tasu ta fita ka asali, ya sa a to da namiji da mace. Domin wanda ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman watar ta zo ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ina son ka aure ni, ya ce ban ba, bai aure ta ba. Da yabba kun ga ango nan ga na ya ce mai zawar suka yi habi mama aka mai alqur'ani ko kaga in nema aka sa samu kila tasu al'adar tafi, amma dai ita ma cewa sai an tara jama'a, ita ma dai kawai al'ada ce wanda su suke yi, su tara jama'a a kira namiji da mace, nan kuma a tara jama'a ango ya zo, mace ba sai ta zo ba, duk wannan al'adu ne na jama'a. Ɗaya wani yana tambaye a wallar sallar jana'iza zai iya yin ta da sallar farilla? Eh, zai iya yin ta da sallar farilla. Annabi sai yakan yi sallar wallahi sallar nafila kuma yayi sallar farilla da ita. Sallar qiyamul laili da yake yi, in yayi arwallahi sallar qiyamul laili, in ya gama sallar qiyamul laili wata ran baya bacci, wata ran yana bacci. Radda bai yi bacci ba, ya an kai kiran sallah sai ya rata alfajar da ita kuma ya fito yayi sallar asuba da ita. Saboda zaka iya yi, babu iskali. Tambaya ta biyu ce me?
Ya ce ni a fallar sallar duha.
Sallar duha tana da falala, sallah ce wadda ya kamata a dinga yi. Annabi san ya ce mata salatul awwabin, sallar masu komawa ga Allah. Cewa sallar duha sallar masu komawa ga Allah ce, amma kauli mafi inganci sallar duha ba a tabbata ana yin ta. Za a yi, ana yin ta ne wani lokaci a bata wani lokaci, shine sunna. Annabi bai tabbata yana yin ta ba, don shi wasu sahabbai suka ce ba su taba ganin annabi yana yin ta ba. Cikin su akwai Abdullahi bin Umar, ya to wata masallaci ya zauna, a Urwatu ibn Zubair ya shigo ya ga mutane na sallar duha, sai Urwatu ibn Zubair tambaye Abdullahi bin Umar ya ce mina na suka yi? Sai Abdullahi bin Umar ya ce bid'a, bid'a ta suka yi. Shi bai taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ba. Amma duk da haka nan wasu sun ruwaito yayi. Akwai hadisin Ummu Hani binti Abi Talib, ta ga annabi ya sallace ta raka'a 8. Hadisi na cikin Sahih Bukhari, ta ga annabi ya sallace ta raka'a 8 lokacin da ya fatahu Makka da sauransu dai, da wasu hadisai da ke nuna haka, irin Aisha ma ta ce ban taba ganin yana yi ba amma ni ina son in yi, da sauransu haka. Amma da haka wata yana yi, wata ran baya yi. Da haka wanda ya annabi san samu hadisi ya karanta salatul awabin, saboda haka sallah ce mai kyau, tana da falala, wallahu ta'ala alam.
Sai tambayar sai ta ƙarshe ke cewa ana sallah wajen da ake kiwon kaji?
Ban sani ba, wallahu ta'ala alam.
Yake cewa malam, su mata da ba su zuwa masallaci ya za su kasance wurin ganin Allah a ranar alkiyama?
Allah tabaraka ta'ala shi ya sanya da zai sa musu kane shi, wallahu ta'ala alam.
Wanda ke cewa Allah ya kara malam lafiya da ikhlasi. Malam, shin na samu in karanta wannan addu'a da Sayyidina Abubakar yake yi a cikin sallah a wurin sujuda, ko baya halatta sai dole a bayan attahiyya?
Duk addu'o'in da sun ga tuzgo sun inganta, yana halatta karanta su ko ina ne cikin sallah. Yana halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a sujuda ma ya baka dama, ya ce fa kai ijtihadi na addu'a, kai ta addu'a, don ka duk addu'a da ka kiro kana iya yi a cikin sujuda. Balle wata inganta annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam wace addu'a zan yi cikin sallah. Abubakar bai tambaye ga inda zai yi ba, cewa cikin sallah sai ya koya mai ita. To haka za a yi a sujuda, za a yi a zaman tahiya, za a yi a duk inda ake addu'a cikin sallah, wallahu ta'ala alam.
Wanda yake cewa malam, don Allah menene hukuncin bin gaban sallar yaro wanda sallah ba ta zama wajibi gare shi ba?
Da bi gaban sallar yaro da bi gaban sallar babba duk ɗaya ne, domin ba wanda ke sallar ba ne wanda ake wa sallat. Kaga da yaro da babba duk wanda suke wa sallar zaka ji, dama ba wai babba zaka ji tsoro ba, tunda kaji an ce ya buge ka in ka ce sai ka bi gaba ne, sai ka ce wannan ban ime ban ƙyale. A saboda girmama Allah ne ba son shiga gaban sallah. Da yaro da babba da mace da namiji da bawa da ɗa duk Allah suke wa sallah, saboda baya halatta ka bi gaban mai sallah, wallahu ta'ala alam.
Wanda yake cewa malam, yake cewa to ya ce ta'adiyya ta kama shi lokacin da yake sallar azhar, amma bai tuna ba sai bayan sallar asar, ya zai?
Ya danganta daga abin da ba'adiyar ta kama ka da shi ne. Akwai wasu abubuwa, misali in ba cikin waɗanda ta kama annabi sallallahu alaihi wasallam ba guda biyar ne, abubuwa ne na ijtihadi, kila bayyanawa ne inda ake asirtawa, asirtawa ne inda ake bayyanawa, barin sura ne, barin kaza, to wannan ma tana faɗuwa gare ka gaba ɗaya. Akwai masu ganin cewa za ka yi ta ko bayan shekara ɗaya ne, duk lokacin da ka tuna ka yi ta. Akwai masu ganin cewa irin waɗannan ma in dai ka bata ta kubce ba daga wani lokaci ka tashi, sau sallar ka ta yi daidai. Saboda in dai ba cikin irin waɗancan ba ne waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yayi ba su, to gara ka batta ta wuce ta yi daidai. In kuma cikin waɗancan sufofi ne guda biyar wanda ta kama annabi sallallahu alaihi wasallam ciki, zaka iya yin ta, domin malamai sun ce ko da abu ya lokaci ya ja, dalilin su shine yayi magana da Mu'azu kafin ya tashi ya cika sallah ce. Don haka ba'diya sashin sallar ka ce. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba'diya bayan yayi magana da jama'a, suka ce don haka ko fasil ya shiga ciki zaka iya yi, wallahu ta'ala alam.
Na'am, wanda yake cewa malam, ko ya halatta yin kunuti da Hausa?
Ban sani ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.